Sunanka?
Sunana Salisu Aliyu.
Salisu Aliyu.
Ne daga Kaduna.
Ba wata inkiya?
To in ke kenan Alhaji Salisu.
Alhaji Salisu.
Eh.
Kai ne tsohon mijin Nabila.
Rabila. Rabilatu Muhammad.
Rabilatu.
Eh.
Na'am. Ina fatan ka saurari ba'asin da ta ba da.
Na ɗan ji wa'ansu kaɗan, ban ji duka ba.
A baya labai. Abu an yi an maimaita an sake maimaitawa?
Ai wallahi ranka ya daɗe, zuciya ba ta barin sauran abu saboda ƙararren sun yawa, sharrin ya yawa a ciki.
To, ba da naka ba'asin.
Yawa. To ni dai na san na sai da gida. Wanda sai da gida
Ka ba mu labari daga farko.
Farko.
Eh, kai ne mijinta.
Ni ne tsohon mijin Rabila.
Madalla, kun yi za ka tuna shekarar da kuka yi aure da ita?
2014.
Ya kuka haɗu da ita?
Dama a Zamfara, ni ɗan Zamfara ne, ita ma Zamfara ce.
Kai ɗan Zamfara ne.
Eh.
Kuka haɗu a Zamfara.
A unguwar mu ɗaya.
Na'am.
Birnin Ruwa. To tun a lokacin tana yarinya ina yaro ni ma.
Da jaje ka nuna mishi yadda ake riƙe abin nan saboda mutane su ji shi da kyau. Don ita ta iya riƙe abin kuma a'a za ka riƙe ne da kanka, nuna mishi da Allah. Eh.
Haka.
Yawwa.
Yawwa.
Ku tafa mishi don Allah. Kuka zo aka yi aure.
A'a, ba lokacin ba mai aure ba. Ta aure.
Amma kun san juna a unguwa.
Sosai, muna soyayya ma za mu yi aure sai Allah bai yi ba.
Na'am. Tun tana budurwa.
Tun tana budurwa.
Na'am.
So lokacin sai ta aure wani, ban san wani ta aura ba, ni kuma na zo nan Kaduna.
Ta dai aure.
Lokacin ban da kuɗin aurenta ko an ce ga kuɗin ba da su. Sai na zo nan Kaduna in nemi kuɗin aurenta.
Ka zo Abuja.
A Kaduna nan dai Kaduna.
Ok, Kaduna.
Eh. To ina komawa sai na tarar kawai ta yi aure.
Eh.
Sai na dawo a wuna.
Ba za a jira ka ba.
Ba za a jira ni ba tun da ban da kuɗi. To sai na dawo Kaduna, sai na yi aure na a Kaduna. So Ƙwarai kuwa.
Kai ma Allah ya hore maka kai aurenka.
To ana nan kamar shekara 15 sai ta haɗu da wata yayata a garin Gusau ɗin. Sai take ce mata, "Anti, ina ƙaninki?" Ta ce, "Ƙanina a yanzu yana Kaduna. Yana Kaduna. Kina ganin shi?" Ta ce, "A lokaci lokaci muna zuwa inda yake." Ta ce, "Don Allah ki ban lambar shi." Ta ce, "A'a, sai dai in kira shi ku gaisa."
Na'am.
Ta kira ni a waya, muka gaisa da ita, ta ce man ga wata baiwar Allah ko za ka gane ta? Ce ba ta. Ta ba ta waya, ta ce, "Salamu alaikum." Ta ce, "Wa alaikum salam. Ina wuni?" Ce, "Lafiya lau. Ka gane ko waya?" Na ce, "Eh."
Daga nan dai ka gane?
Eh.
Daga nan aka ɗaura.
Eh, daga nan aka ɗaura.
Sai maganan aure ya zo biyo baya.
Eh to, ba take a nan
Eh, dai daga baya ai mana abin nan.
Yawa, to shikenan muka daidaita kanmu a haka.
Eh.
Ya zama ana maganan aure sai rashin lafiya kama ta. Zuciyarta ta buga, jini na ta fita a bakinta.
Na'am.
To an kai ta Yawuri Hospital.
Na'am.
Ta yi zama a wurin, ta yi zama a Udu, Sokoto.
Na'am.
Daga Sokoto ne aka kai ta German Hospital.
Na'am.
Abun nan Jidda. To duk ina ɗawainiya da ita, ba ni ɗauke nauyin ba gabaki ɗaya.
Eh, amma dai ana tare dai.
Amma dai kam ina yana Eh.
Kana ɗan ƙoƙarta.
So bayan sun dawo daga hospital ɗin can Saudiya.
Eh.
Sun dawo sai aka yi magana aure.
Aka ɗaura aure.
A'a, ba aka ɗaura aure ba.
To a dai a tsallaka sai aka zo aka ɗaura aure.
To shikenan sai aka ɗaura aure.
Aka zo aka ɗaura aure, kun yi shekaru nawa?
10, 2014 ne muka yi aure.
Madalla. Da aka yi auren a wannan gidan ta tare?
A wannan gidan na kawo ta.
Madalla. Shi wannan gida naka ne ko haya kake a lokacin?
Gidana ne.
A lokacin.
A lokacin.
Kuka zo kuka yi aure.
Mun zo na aure ta.
A labarin da ta ba da ta ce ka zo ka saida mata gida.
Eh.
Ka saida mata gida?
Wallahi, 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 ko labarin ciniki ni da ita ba mu taɓa yi ba. Wallahi, wallahi, wallahi ban taɓa cinikin gidana ni da ita ba. Na siya, na saida miki ga ₦10, ga takarda an yi agreement. Idan mun taɓa yin wannan ni da ita, Allah duk bala'in duniya Allah ka jeho mashi nan inda nake, Allah kar ka bani bashi. Kada Allah ka bani bashi, Allah ka ɗora min masifa da bala'i a nan inda nake. Ba mu taɓa ba wallahi, wallahi. Sharri ne, sharri ne. Dalilin da ya sa ta yi wannan sharrin.
Na'am.
A gidan babban gida ne.
Sai lokacin da zan aure ta, sai na raba shi biyu. Sai na sai da wani Alhaji Ibrahim, makocin mu ne.
Ka saida wa Alhaji Ibrahim, makocin
Alhaji Ibrahim, makocin mu ne. Ya gyara gidan sosai da sosai.
Rabin da ka saida mishi kenan.
Rabin da sai mashi, eh. Sai da ya gyara shi, wannan Saminu dan Alhaji shi ya kama gidan haya complete gidan.
Shi wannan rabin da ka saida wa Alhaji Ibrahim.
Wanda sai da Eh, ya kama haya shi a cikin yake da iyalin shi yanzu haka. Katanga mu ɗaya. Rufin kwanon ma ya haɗu da juna. Sannan gidan mahaifinsa yana kallon gidana, muna kallon juna inda aka haife shi. Yana kallon gidana, shi wannan gidan da sai da mashi yanzu tsakiya yake. Ba wai daga wani wuri yake tahowa ya zo nan wurin ba, a nan yake, na aka haife shi. So na zo na ce mata zan sai da gidana. Ta ce, "Me za ka yi da kuɗin?" Ce, "A ina ɗan kasuwa, ki ce me zai na kuɗi." Ta ce, "Kada ka sai da gidanka." Na ce, "Dan me?" Ta ce, "Dan za ka yi da ka sani nan gaba." Na ce, "Saboda me?" Ce, "Saboda za ka ji haushin abin zai dame ka." Na ce, "Da na sai da wannan damu na yayi da shi, ai ba da shi na zo nan garin ba. Don haka ana bi na bashi, zan sai da wannan gida in biya bashin da ake bi na. Dama ina da wani gidan daban inda mata na suke, mata na biyu, ita ne ta uku. Sai na da tsakanin wannan gidan da take da inda nake ba nisa.
To bari in fahimce ka nan da Allah.
To.
Bayan ka sai da rabin ga Alhaji Ibrahim, ya gyara shi, ya ba wannan bawan Allah Sai wannan da ya rage da kuke ciki, sai ka ce mata za ka saida.
haya ba. Zan saida.
Haka ne?
Kwarai kuwa.
Da ka ce za ka saida, sai ta ce maka za ka yi da ka sani nan gaba. Domin lokacin ta ce kada ka saida.
Eh, zan ji haushi nan gaba. Nace saboda me? Tace saboda gidan akwai shaguna kuma ga ka da 'ya'ya maza, ka bar su ko kasuwanci sai auren ci. A'a, kasuwa muke business, can za su yi business in Allah ya.
In ji ta kuma in ji ka.
In ita ta gaya mu haka.
Eh, ta gaya maka haka, gaya mata haka.
Eh, duk wani ba ta ansa haka.
Sai ci gaba, sai me ya faru?
To shine da na tashi
Da ka ce ana bin ka bashi.
Yawwa.
Bata ce bari ta baka kuɗi ba?
Hawa wani ita ai ba ta da kuɗin da ta ma ai.
Tambaya ce. Tambaya ce.
Bata ce ba.
Bata ce bari ta baka kuɗi ka biya bashi ba?
Bata ce ba. Bata ce ba.
To ci gaba da bayani.
Shikenan sai ta ce min to ita tun da wannan gidan tana ciki ne, ita dan bata haihu da ni ba, zan sayar da gidan da take ciki. Su shi wancan gidan dan me ba zan je in sayar da shi ba tun da ya fi wannan girma? Sai ce yawwa, gashi kin faɗa ya fi wannan girma. Idan na sayar da wancan, wannan gidan ba zai ɗauke mu ba. Amma kin ga wancan ga option na fara ban ƙarasa sama ba, three bedroom ne. Idan na sai da wannan sauran kuɗin sai in gyara sama. In sama kike so sai ki ji ka zauna, idan kuma baki son sama akwai gaba da ka shigo gidan ke ce farko, ba ruwanki da kowa, ba wanda ba mai ganin ki, ba ki ganin kowa. Sai ki zauna a tunda baki da ba ki son shiga cikin, tunda kike ba ki son ga ƴaƴana, ba ki son ga mata na, ba ki son ganin su, to sai ki zauna a gaba, su kuma sai su koma ciki sama. Ta ce ma ita ba ta yi da ba, sai dai an haɗa gidajen in sai daga baki ɗaya. Sai ce ki kawo mai sayi. Akwai wani ana ce mashi Alhaji Dan Fulani mai doya, matarsa ta kira matar shi ta ce mata tana da gidaje na saidawa a Kaduna. Ta kira wani ana ce mai Bala.
Ita wannan tsohuwar matar taka?
Eh.
Na'am.
Ita kuma wancan mata ta turo mata wani Bala Matawallen Mada. Ya zo ya kira ne ya sami ni, na ce ma, ya ce ma wanda gaske gidaje ne? Ce mashi a ba na ta bani, nawa ne, ni nake da gidaje. Ya ce ta tace wani gidan da ni ce a'a, ni nake da gidaje guda biyu. Muka shiga da shi ko ina, muka hau saman inda aka fara ginin ba a gama ba, mun shiga da shi ko ina. Ya zo ya ce zai kawo mai Eh, mun shiga da shi, shi mun ka zo muka shiga da shi a wannan inda take.
Wancan babban gidan kenan? To me dalilin zuwa can wancan babban gidan ta
Cewa ta wai sai dai in haɗa gidajen gaba ki ɗayan saida. Ita ba zan saida wannan inda ita
A ran da kuka kewaya tare da ita kuka kewaya?
Bata ma zo ba, sai da muka zo nan ba mun gama shiga nan wannan gidan.
Wancan babban gidan.
Sai muka same ta ita a gida.
Na'am.
Tunda ba nisa wurin, kusa da kusa ne.
Kuma tallan da ta yi shi ya jawo zuwan wannan mutumin?
A shi wani mutum ba?
Eh.
Eh, tallan da shi ita ta kira shi zo.
Eh, na'am. To.
To ta kawo mutane da dama don a saida, duk ba Allah bai sa ka shirya ba. Don na sa wannan gidan nawa kasuwa 2011 ne, 2011.
Eh dai mu je Mu je dai.
2021 ne. 2021.
Na'am.
Na sa shi na ce zan sai da gidan. A lokacin ne ake bi na wannan bashin. To shi wannan bawan Allah shi ne fara kira, na ce zan sai da gidana.
Ya sayi gidan nan miliyan 6. Na ce mashi ba zan saida ba. Ya ce to Alhaji Salisu, Allah ya kawo maka mafi alkhairi, Allah ya kawo maka wanda ya fi ni. Na ce masa amin. Ya shiga gida, ni ma na shiga gida, sai na ce mata, ta ce ya aka yi? Na ce a Saminu ne, kin ji abin da sai gida miliyan 6. Shi kuma wanda na kira ya ma gidan balu ya ce gidan miliyan 8. In ce amma kin ji shi ya tsaya miliyan 6. Ta ce rabu da shi. Na ce ba kake da ai ba ma sai kin ce rabu da shi, tunda mun rabu da shi yanzu. Bayan an samu kamar wata 2 ko 3, sai ya kira ni ya ce man gidan ka saida? Na ce ban saida ba. Sai ce akwai wani abokina ana ce mai Salisu Babayo, ya ce yana buƙata, na ba shi lamba ka zai kira ka.
Na'am.
Salisu Babayo kafin ya kira ni, akwai wani ana ce mishi Musa na yanki Jajere, shi kuma ya sai gidan miliyan 9 da dubu 300. Sai ya ce mishi na saida mashi, amma yanzu ina son kaman 300,000 saboda sallah babba ta zo, ina son dan sai raguna da abin harka sallah. Bayan sallah sai ka bani kuɗin, don akwai abin da nake son ina kuɗin bashi nake son biya in yi sauran amfani da kuɗin. Ya ce to shikenan. Gari ya waye, sai ce man kuɗin da yake sa a turo shi ba a turo ba. Sai ga akwai wani kuma Bello, shi ma makocin mu ne.
Je ka duba streaming ɗin nan da Allah. Ngo tafi musu da mana.
Akwai wani ana ce Bello Kubaraci, shi ma dai makocina ne. Shi kuma shi ma ya kawo wani mai saye, shi ma muka shirya shi miliyan 9 da dubu 300. To an yi da shi gobe za a kawo kuɗi, sai Allah suka samu wani wanda ya fi wannan girma kuma ya fi sauƙi. Sai Allah shi ma bai cinikin ba. Bayan mu haka sai wannan Salisu Babayo sai kira ni ya ce ma Salisu, na ce na'am. Ka gane magana? Ce ban gane gaba. Ce suna na Salisu Babayo, Alhaji Saminu ne ya turo man lambar ka, ya ce man gidanka zaka sai dan ce ƙwarai kuwa. Nawa kai mai kuɗi? Don daga wani lokacin zuwa wancan lokacin an samu kamar wata 5. Sai ce bayan wannan an saya miliyan 10 ban saida ba. Ya ce to yanzu nawa zaka saida? Nace zan sai maka shi miliyan 13. Ya ce ba abin da ka rage mana? Nace iya magana kenan. Ya ce a ka rage mana don Allah. Nace na rage maka 500,000. Ya ce to yanzu zan baka miliyan 7, bayan wata 6 in baka raguwa, ka yarda? Nace na yarda, saboda bashi na aka bi na lokacin miliyan 4 da dubu 800. Nace na yarda, don zaka zan biyan bashi na har in dan rage sauran kuɗi.
A nawa kuka tsadance?
Miliyan 12 da dubu 500.
Ya ce zai baka miliyan
Miliyan 7 bayan wata 6.
Saura miliyan 5 Na'am.
da dubu 500. Bayan wata 6 ya ce zai ba. Nace na yarda. Shi Saminu Abu dan Saminu Hashim, shi wancan Salisu baban abokinsa ne, shi haɗa mu da shi. Ya turo mu Saminu kuɗi ta account. Ranar Juma'a mun masako sallar Juma'a, akwai masallacin Malam Ali nan, ya kira ni ce kana nan? Ci ga na kawo da masallacin Malam Ali. Tace to in tsaya in jira shi a wurin. Nace ya aka? Yace ka zo da shaidunka, Salisu Babawo ya turo min kuɗi, ya ce a baka, ga takardu, ga lauyan shi ya zo da sauransu. Nace to shikenan. Na kira ƙanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da makoci na, ana ce mishi Alhaji Abdul Wahab. Na kira su, muka je da sunan masallaci, muka haɗu da Alhaji Saminu, aka ba mu takardu, muka sa hannu, ya manta su faɗin miliyan 7. Wata aka zo wata 6 ta ƙare ba ba kuɗi. Na bishi, na bishi, bai bani kuɗi ba. Na ce mashi ina da, na ce masa Saminu, kaga duk abin da Salisu dan kai ne zan yi, dan ba san shi ba, kai ni sani, kai ka haɗa da shi. Duk wani mutunci in na yi ma Salisu to wallahi kai ne ma, dan kai na yi. Ya ce ya gode. Yanzu ya kai? Na ce ina da buƙatar 100,000 ka bani kafin shi tuna kuɗin ta hannun kai ke biwa yabban. Na ce amma ka mai magana ya cika alƙawarin da muka yi shi da cika. Ya ce a bashi ɗan wata 2. Wata 2 ta kama bai cika ba, ya ce a ƙara bashi wata 3. To ran da wata 3 zai ƙare, ranar ne ce ma Saminu, wannan gida tunda kana da kuɗi yanzu, ka bani kuɗi na, ka ba Salisu cikon kuɗin, kai ka zauna gidan. Muka je, yana Gana ya kira ni, ya ce man in je in samu ƙanin shi Muhammadu da Abdulaziz, wadda ta taso kai taso da Muhammadu. Muka samu lauyan shi Alhaji Saminu can abun nan ofis ɗinsa.
A ina ofishin shi yake?
Ce yake wajen mai sunan line Alhaji?
Da kai nake magana.
Wallahi na
A wace unguwai?
Can ne wajen gidan yarin Kaduna.
Marafa?
Eh, can wajen can yake, Marafa ne.
Daidai, to ci gaba da bayani.
Yawwa, muka same shi a wurin da safe, ya ɗauko takardu ya ban inda zan saya nan, sai na ga an canza suna.
Inda za ka sa suna.
Eh, sai na ga Ina buɗe littafi sai na ga sunan Saminu Hashim.
Inda za ka sa hannu.
Sai shi lauyan ya ce man kayan mamaki ko? Ce a yace ba zai mamaki ba. Sai ce cinikin ya dawo wurin Saminu Hashim, ya tashi daga Salisu ba wai wurin shi ba da kuɗi, sun yi da Saminu ya ba kuɗi shi ya zauna gidan shi, sai aka canza takardun. In ce to shikenan. Aka ban takardu na sa hannu, aka bani sauran kuɗi na. Muka zo banki Stanbic, aka ban balance ɗina, muka wuce. Na zo na ce ba ce to yanzu za a yi? Na ce ni za ka ban wata 6, tunda kaga gidana da ma kwas 5 ne, kuma banda irin zan kai mata na, ina so in karasa wannan option sama. In ni karasa shi sai in ta koma can, sai in bar maka gidanka. Ya ce ya ba. Wata 6 ta kare ban gama gyara ba. Ya ce min to yaya lokaci yayi? Na ce gaskiya ka kara min wata 3. Ya kara min wata 3. Wata 3 ya zo ya kare. Na ce mashi gaskiya ban da kuɗi yanzu, ina son ka ɗan ara min kuɗi in gama gyara. Ya ce man kamar nawa? Na ce yana ma China lokacin. Na ce 700,000. Muka yi agirman da kanan shi Abdulaziz ya turo min 700,000. Na zo na gama gyara. Ana sauran kwana 34 date ɗin ya cika. Sai na ce ma ita tsohuwar matan nawa, yanzu ba ke ga saura kwana 34 lokacin ɗin mai ƙare, don haka ya zo mu je ki ga inda na gyara miki, sai in sa a kwashe miki kayanki a maida miki can. Ta ce man kamar ya aiko haya nake ana ba za a dole a bani notice. Sun ce to ai ba ke za a ba notice ba, tun ba ki zaman kanki, kina zaman aure ne. Ba inda kina zaman kanki ne dole ke za a ba notice, amma ni ne nake auren ki, ni aka ba ma notice, kuma ni ne zan ga miki ga yadda za a yi, ba ke za ki ga ga yadda za a yi ba. Ta ce man to ita kam ba ta tashi tafiya ba. Sai dai nace a'a, zo mu je da ke ga wurin. Ta ce ina? Nace gida na. Ta ce ina, ai ni ba zan taɓa zama tare da 'ya'yanka ba da matanka ba. Na ce me yasa? Ta ce in na je gidan, Allah sa in ta kama hanya daga nan gidan zuwa wancan gidan, Allah sa tirela ta yi dama dama da naman ta a titi, a rasa maganin gane wace ce. In ce to ni dai na baki haƙƙinki. Na kira 'yan uwanta mata, akwai wata ana ce mata Hajiya Ai, tudun wadda take. Na kira ta, ta zo, na ce mata ga yadda muke da wance, za ka ke zo mu je ki gani. Ta zo muka tafi, ta ga waje.
Duka waɗannan mutanen da kake yara
Hajiya Ai.
Da ka kira sunayensu daga baya, duka za ka ba mu lambobin wayansu.
Eh. Ba matsala.
Za mu tuntuɓe su mu ji.
Ba matsala.
Ci gaba da bayani.
Na kira ina Ai, ta zo muka je. Na ce mata kin ga, na buɗe mata flat ɗin farko farkon gidan, don in ka shiga gidan baka sanin ba a sanin ma ka shigo, domin gidan yana da zurfi ne. Sai na ce to ki zauna a farko, tunda baki san ga yana da matana, baki san ganin su, ki zauna a farko. Ta ce bata yadda ba. Na kira wani ta Haji Ayan, ta zo muka je, na buɗe wani ta gani, ta ce kai, to ai wannan wuri ko ɗaya gwamna ana ajiyewa tiles ko ina haka. Muka zo muka ta shiga cikin gida inda matana ta yi sallah, ta shiga ɗakin kowace ta suka gaisa. Na buɗe mata sama muka hau, ni cikin gashi kin gaida aka masa wannan. Ta ce wannan gaskiya ne yayi, to mu je gida mu je mu same ta. Muka zo muka same ta, wance eh na je na gano waje yayi kyau, don haka ki zo mu je ki gani. Tana ce min babana ya sa kwashe kayanki a maida maki. Sai ta ce in kin ce wurin yayi kyau, kina da sauran 'ya'ya mata, ki bashi wata ya sa wurin, ba dai ni ba. To akwai wani Eh, gaba na aka yi, ai tare muka je da ta wurin ai.
Gaban ka aka yi? Na'am.
Akwai wani ana ce shi Malam Ali, shine babban malami a anguwa ba da kai baki ɗaya. Idan muka samu matsala da ita, shine kawai yake zuwa dan ja mata kunne, amma in ba shi ba.
Me sunan malamin?
Malam Ali.
Na'am.
In ba shi ba, ba wani mutumin da take saurara mawa har ya mata magana. Ko shi ma dan ko ya zo, akwai sanin in ya zo bayan sallar isha, wani zaman ƙarfe 10, wani zaman 11, wani zaman har 12, duk ba ta yadda ba. Kuma ba ta barin kowa ya magana. Shi ba zai magana ba, ni ba zai magana ba. Idan ya ce zai tafi, sai ta ce ta sha gaban shi, ta tare shi, ce sai na riƙe ta, in ce malam tafi abinka. Duk sanin muka samu matsala da ta, haka muke, haka take. To muka zo, ni kira shi, ni ce zo mu je gani. Shi ma muka shiga da shi ko ina har sama. Da muka zo da shi wurin ta, ya gaya mata abin da ya gani. Sai ta ce mashi in kana da ya mace ka bashi ya sa auren, ba dai ni ba. Ya ce subhanallah. Ya taso ya yi gaba, bai ƙarshe mata komai ba. Bayan mun fito waje, ce man wani eh kai haƙuri, ba zan ƙara shiga tsakaninku da wannan mata ba, domin ba ta ganin girman kowa, ba ta ganin kima kowa, kuma ba wanda ya ce mata ta bari ta ci. To sai ni kira Alhaji Haya a Gusau, wanda shine ya daura mana aure da ita, don a lokacin auren a Gusau dan daura auren bai yiwu ba. Duk yan uwanta ɓangaren uwa da ɓangaren uba babu wanda ya yarda daura auren.
To akwai yayanta da ya rasu a nan Kaduna hanyar gasa, akwai 'ya'yan shi.
Sunan shi?
Ban san sunan shi, na mance sunan shi, ya rasu.
Na'am.
Sai ta kira 'ya'yansa, ta ce garin Gusau an kasa ɗaura min aure duk jihar Zamfara, saboda ka zan zo gidan ku tunda ku 'ya'yan yayana ne, ku ɗaura min aure. Har sun yadda. Daga baya suka ce mata ba za mu yi ba za mu yi ba.
A gabanka ake faɗin wannan?
Gabana aka yi.
Ka sake ta ne a lokacin?
A ai kama ai auren ai. An zo wajen ɗaurin auren da nake ga maka ai. Ba a ɗaura auren a Zamfara ba, dole sai a Kaduna ka ɗaura auren. Kuma a can ɗin Alhaji Haya da na kira shi na ce mashi ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa.
Ɗaurin wani auren?
Na ni da ita.
Amma jama'a kuna gane an tafi gaba an dawo baya kuma?
Abin da na ce na kira Alhaji Haya wanda shine ɗaura mana aure da ita. Na gaya mai abin da muke ciki don ya zo ya sulhunta mu. Ya ce shi baya da lafiya amma in bari kira ta a waya. Sai kira ta a waya ya ce wani ya mun bayani ya ce ga halin da kuke ciki, kin ce ba za ki koma gidan shi ba. Ta ce eh ba zan koma ba. To amma kuma ya ce ma ai ya gyara wurin, wurin ya tiles da komai. Sai ta ce eh ka auro wata yar ka bashi. Ni ba zan je wannan gidan ba.
To me ya kawo labarin ta je gidan wanta da ya rasu ta ce ma 'ya'yan shi su ɗaura mata aure?
Yawa.
Kuna bibiyan mu da Allah?
Eh, abin da kawo labarin cewa ne na kira Alhaji Haya wanda ɗaura mana aure da ita. Sai na ce to anan ne labarin shigo cewa ba ma a caka ɗaura auren ba, a Kaduna ka ɗaura auren.
To ci gaba da.
Yawa. Sai ta ce mishi sai dai bani wata yar in saka auren amma ba ita ba. Ya kira ne mun bayani ce man in ina iya zama da ita in ci gaba da zama da in kuma iyawa shi dai ya gaji ba zai ƙara mata magana tunda ba ta ganin girman shi. Na zo na ce mata to ni yanzu in dai lokacin da Alhaji Saminu ya bani ya ƙare wata 2, wata sauran kwana 32 yau. Gaskiyar magana wallahi ba zan ƙara kwana gidan nan ba. Domin ya yi man duk da za a mai, ya bani wata 6, ya bani wata 3, ya ƙara min wata 2, ya ban aron kuɗi. Wallahi ba zan ƙara kwana daga ranar ba. Illa iyaka abin zan cire mita ta gidan. Kuɗin mita da nake sakati. Zan cire.
Ka ba ku Ajiye mishi mana. Ya gaji ne. A sa a saman gurin. Karɓi microphone ɗin ku sa mishi a gefe.
Zan cire mita na da ke gidan. Zan cire fankoki na da ke gidan. Haka na ga mata kamar yanzu. Shikenan sai na fita na tafi kasuwa kamar yanzu bayan la'asar. Ina fita na tafi kasuwa kawai sai ta tafi state CID. Ta kai ƙara ta. Na ce zan kwashe, zan cire tanki, zan cire me zan yi, zan wace gida. Gari ya waye, SP Zuntu da wata yarinya da ita suka sami ni har gida. Ita yarinya ita ta shiga gida na ta sallama ta ce masu aiki ne a kamfanin Indomie. Sai in ce to me faru? Ta ce a ogana yana waje yana son ganin ka. Sai na fito da jalabiya. Muka fito sai muka gaisa da shi, ce sai muka ce sunana SP Zuntu. Sai ce a ke shine kaka man ƙarya kace man kuna aiki a kamfanin Indomie? Sai ta yi dariya. Sai ce ai kin ce man yan sanda ne, dan sanda ne, ai fitowa zan kai kowa aka buga man zan zo in same ku. Sai ce man matarka ta kawo ƙorafi jiya wurin mu, amma kwamishinan 'yan sanda ya ce man in zo in bibiyi lamarin. Shi yasa na zo da kaina ban turo kowa ba, da motar shi ya zo. Na ce to shikenan bari in shiga in canza riga. Sai na shiga na cire kayana, jalabiya na saka kayana masu kyau. Sai na fito muka tafi tare da shi. Da muka je wurin muka zauna, ce min ta kawo ƙarar ka ta ce tana bin ka bashi. Na ce eh tana bi na bashi. Nawa? Na ce 200,000. Sai ce a to amma ke ai ba kai kace mana ba. Sai ta ɗauko littafi. Ta ɗauko littafi ta fara lissafi tun daga 2014. Na ce a to ai wannan magana ni ba san da ita ba. Ke kina da kuɗin da kiban a 2014? Aro. Da ko da kika zo kika aure ni mota nawa nake da shi? Kuɗin kin san ko nawa nake da shi ba ki sani ba. Saboda haka ni na san dai na aro kuɗin ki nan daga baya lokacin na samu wata matsala, na samu wata jarabawa. Na ce ki ara min 50,000, kika ban ATM na je a Fidelity na cire 50,000 na wani kaya ne na siya. Bayan gari ya waye na sake samun irin wannan kayan exactly. Na ce ƙara ara min wata 50,000, ta ƙara ara min, na je ta ban ATM na je a Fidelity again dai na sa na cire. Bayan kwana biyu na uku aka sake kamo wanda suka ɗan fi wannan yawa, 60,000 kenan. Sai ta sake bani, na sake cirewa. Na samu wasu, ta ce ba zan baka ba. Na ce saboda me? Ta ce sai ka dawo mana wa'ancan. Na ce to Ba za ki mata ce eh wallahi ba zan ƙara baka naira kwandala, ba zan ƙara baka ba wallahi sai ka biya ni 160,000 ɗina. Nace shikenan an gama. Ana nan akwai wani gida da ta saida, ta sa yan haya, ta saya, ta sa yan haya a ciki. To an ka kawo kuɗin haya 70,000. Ni ko lokacin ina cikin aiki, sai na race 30,000 na sai siminti, sai na bata 40,000. Ta ce mutum me yasa baka kawo ma sai ka gaya mana? Ce ai saboda kin ce ba ki ƙara ban ko naira ba, shi yasa ni kuma ni ɗauka da kaina.
Ka zame a cikin kuɗin.
Eh, na ranta da kenan. Ta ce ka san kuɗin kenan? Nace 180 kenan, 190 kenan. Ranar nan kuma ta dawo daga Kano, ta so magani, ta aje kuɗi, ni na shigo banda ko naira. Na ga kuɗi, sai na ɗauki 10,000. Wa ɗauki 10,000 cikin 50,000 ɗin ce ni ne. To me yasa ka tambaye ni? Wance saboda kin ce ba ki ƙara ban. To daga lokacin bata ƙara barin naira 10 ɗin gani in gani ba, saboda ta san ɗauka zan yi. Bata ƙara aje kuɗin inda zan gani, bata ƙara bari, bata ƙara ba. Kaga kuɗin ta kama 200,000 kenan. To daga lokacin da samu wannan kuɗin, sai na bata 100,000. Ta ce tana son kuɗi in bata za ta sai kujera, sai na bata 100,000. To a can sai nake wa shi SP Zuntu wannan bayanin kenan. Yace yanzu sauran kuɗin ta sauran nawa? Yace sauran 100,000. Yace to ka je ku sulhunta kanku ka biya ta, kuma sannan tun ta ce ba ta zauna cikin iyalinka ba, ka je ka sai ka kama mata ko da haya ne. Nace na yarda. Ta ce ita lokacin da ta ce man ita gwara man hayat da ta zauna cikin iyalina.
Wannan kuɗin da suka taru za a samu kaman kwanaki nawa ko sati nawa ko watanni nawa ko shekaru nawa tsakani kafin ka maida mata kuɗin?
Ya kai shekara 2 ban bata ba.
Da ka anshi kuɗin?
Eh.
Ya kai shekara 2
Ya kai shekara 2 ban bata ba, amma na san da su don kullum babu ran da bata magana wannan kuɗin. Ni kuma ta san ba da su. Tunda na shiga jarabawa ne misali, na dawo banda.
Wanne shekara kenan?
Na je 2023 ne.
Ka dai tuna.
To ba zan iya kawo dai lokacin ba dai gaskiya, amma dai lokacin ta kai karan 2024 ne, ƙarshen 2024 Ta kai karan.
To. Ci gaba da bayani.
Shikenan.
A kawo maka ruwa?
A ba yanzu ba. Shikenan sai muka dawo. Kafin mu dawo, sai ba mun dawo gida kai, sai ta ce min an kai kamar sati ɗaya baka ce min kuma ba yanzu. Ce a ta ai magana ce ta kuɗi, ki bari kina zaune da cikin kuɗi.
Bayan kun dawo daga
Daga can,
daga ofishin 'yan sanda.
Eh, to shikenan bayan kwana 2 sai ni ce ga ta ce wai da tana kuɗi da ta gyara motar ta. Na ce kamar nawa? Ta ce wannan motar sai ta ci 100,000. Sai ce ina da 100,000. Sai ta ce man kyauta da ka bani. Ce a kina bi na bashi maki 100,000 kyauta kuma? Ai ba wallahi ba zai yi ba, kuɗin da kike biya su ne zan baki.
Kuma mijinta kake fa?
Kwarai kuwa, ai zaka ji abin da yake faruwa lokacin ina mijin. Ai lokacin ba mijin ba ne ba, hoto ne.
To.
Sai ta ce in je in sa mata 70,000 a POS nan Jajiyar Communication, in ba ta 30,000 a hannu. Sai na je na mata ka, sai na zo na kawo mata. Ina wurin aiki, Alhaji Sami da buga min waya, ce man akwai wata baranda da aka yi gaba wadda kasu da suka rushe gaba, sai suka ba gefe da gefe. Ya ce man ina son in gyara in buge wannan katanga. Na ce ka buge. Sun fara aiki, ta kira CID, aka zo da shi da masu aiki, aka yi gaba da su. Sai su CID ina wurin aka kira ni, na je na same su a wurin. An zo ana rushe shaguna, ana mi ana mi. Na ce a'a, ba rushe shago ba, wannan katanga da aka buge daga baya aka yi ta, aka ɗora ta daga baya, kuma kasu da sun hana ƙin ji ne yasa ba mu cire ba. Shi yasa shi kuma ya zo baya buƙatar ta. Na ce mashi buge. To dan me ba za ga mutum don gidan shi ne, na siya, ya siya, na saida mai, gidan shi ne, ban da iko in ce ba za ka yi ba. Sai shi SB Zuntu ya ce man ina alƙawarin da muka yi da kai? Na ce ta ce ba ta je gidan haya ba, sai dai in je in samu ta ko da ruwan amfalo ne daban ta zauna ita kaɗai, gidan haya ba ta zauna ba. Sai ce to bata bari mu zauna. Sai aka zauna cikin ofis ɗin shi da Usman Shagali da shi SP Zuntu ɗin da Sami da ni da ita. Me yasa kace ba za ki je gidan haya ba? Ta ce saboda na yi son sai man koda ciki da falo ne inda zan zauna. Aka shawo ta nan wurin, ta ce ta yarda za ta zauna gidan haya. Sami ce to ni zan baka 300,000 Salisu, ka kama mata haya. Ta ce ba ta sannan 300,000. Sai ce akwai wani gida da na samu nan ƙasa da gidanta 400,000, ni zan cika 100,000, sai ki koma wurin.
A haka muka rabu. To bayan mun fito waje.
Za ka cika 100,000.
Eh, bayan mun 400.
Ita ta biya 300,000.
Shi Saminu ya bani 300,000 kyauta ce, in ba aro ba, kyauta bani in kama mata haya. Shi kenan muka 100, sai na kama shi 400,000 gidan.
Sai ka ce za ka cika 100,000.
Na ma riga na yi magana shi, an ce min 400,000 ne. To bayan mun sako sama, mun sako ƙasa daga can sama ofis ɗin shi SP Zuntu ɗin. Ni ina wurin Shagali muna magana da shi, muna ana rubuta statement na akan za mu je in samu mata wurin zama. Sai ni ji ana rikici. Ina wai ga sai ga ita ce. Shi kuma daga sama shi SP Zuntu daga sama ya hango ta tana cewa ta ga Saminu ya bashi cin hanci. Shi ne sako ƙasa ya ce mata tsakanin da ke Allah ya isa. Ko lahira ba zan taɓa yafe miki ba sai Allah ya mana shari'a da ke. Dan kin mun sharri. Shi kenan sai ya ce Usman shi Shagali kenan a kai su kotu tunda wannan mata ba ta son sulhu kuma ba ta son gaskiya. A kai su kotu can alƙali shi sai yadda zai da su. Sai aka ce a'a, a dai je a fara yin wani agreement din. Sai muka zo ita police din tana rubuta a in je in samu mata wurin zama. Sai ita take cewa kuma wai ita police din ta rubuta tana bi na 5,500,000. Sai in ce mata ke kar ki rubuta. Sai ta ce ma shin ka bari a rubuta ba komai? Ce a'a ba komai, in bari a rubuta sharri, in bari a rubuta ƙarya ba san da ita ba. Ba za ki rubuta ba, za ta rubuta na an bayron ita yan sanda ta ce to ba ni ba zan rubuta ba. Na ba ta ce rubuta 5,500,000 nake bai shi. Nace mata wallahi in kika rubuta su wallahi zan yaga fam din.
Ka ƙwace biro a hannun 'yan sanda.
A hannun yan sanda. Eh, nace mata ba za ki rubuta miliyan 5 da rabi ba. To na mene? Tun kazafi ne za a rubuta, sharri ne za a rubuta, ba san da magana ba.
A ina ka ƙwace abin
A nan ofis ɗin SP Zuntu ya mun sako daga sama ƙasa akwai wata inuwa da ake zaunawa na ake rubutun.
Kuma ka ƙwace ta biro a hannunta.
A ƙwarai kuwa, nace mata in ta rubuta miliyan 5.5 wallahi zan ma yaga fam ɗin saboda sharri ne za a man.
Kuma aka ƙyale ka.
A to ai na da gaskiya ta ne. Sai ta kira Usman ɗin ga abin da ke faruwa, sai ce ke ki rubuta abin da aka ce ki rubuta, ya je ya noma mata wurin zama, haka aka ce. To bayan mun fito daga SP Zuntu ya ba da motar shi, an ɗauko mu ni da za a kama gida. Sai ya ce ma in yi ƙoƙari in kira kwamishinan 'yan sanda in gaya mai an daidaita zan kama mata haya. Sai in ce to ba nan da mashi, sai ce a ai tana da mashi ta baka. To muna fitowa mun shigo mota mun taho sai ta kira shi, alo daddy, ai gashi nan mun daidaita, ya yarda duk ba su kan da nake shi miliyan 5.5 ya yarda zai bani. Ce a ranka dai wallahi kare take.
Wa ta kira?
Shi kwamishinan 'yan sandan. Daddy gashi nan.
Kira shi a waya ne?
Ta kira shi a waya. Ya wai gashi nan na yarda duk bashin da nake bi take bi na wajen miliyan 5.5 na yarda zan bata. Nace wallahi ranka dai kare take ba ai ba.
Ya ji ka?
Ya ji sosai ma.
Ta sa a speaker ne?
Tana waya gani kusa da ita. Nace
A'a, ta sa a speaker ne?
Ba ta sa speaker ba, amma ina ji magana shi. Ina ji magana shi amma ba ta sa.
Kuma ka tabbata kwamishinan 'yan sanda ne?
Eh, kware kuwa. To ai shi SP sun shi ya ce shi ne ya ce ta bani lambar shi in kira shi in gaya mashi an daidaita lokacin kamar amai ritaya.
Shi wanne kwamishinan 'yan sanda?
Dan Zamfara, eh, dan Zamfara nan ba.
Sunan shi?
Gaskiya ban san sunan shi ba. Ban iya kawo sunan. Tana ce mishi da daddy take ce mashi.
Na'am.
Sai ni ce ranka dai wallahi ƙarya take yi. Ban yadda ba. Ban yadda an rubuta man sharri ba, ban yadda an rubuta man ƙarya ba. Sai ta kashe waya. Sai ya kawo ma gida ya koma ban shi. Gaban shi yaron SP sun da muke wannan magana. In yana ji na yanzu zaka zai ce tabbata an yi haka. So daga nan bayan mun dawo kwana ɗaya ranar biyu sai take ce min baka ce min komai, zan ce miki zan ce miki haya ce kuma gashi an riga an samu. Ta ce ita ba ta ce ba. Ana nan sai ga wata yayarta ana ce mata Anti Maimuna da ta zo da ɗanta Yusuf. Sai take cewa wai na ce mata kuɗi na ƙibiyanta. Sai sun ce Anti Maimuna wallahi ƙarya take na biya ta. Yanzu an ce an yi mana salo an ce in je in kama mata haya. Kuma gashi nan na samu nan gangare kusa da mu. Na ce ta zo mu je ta gani, ta ƙi zuwa. Anti Maimuna zo mu je ki gani, ta ce wallahi ba ta zuwa. Ta kama ta riƙe ta ce ba ta zuwa. Sai ce to tunda ba ta zuwa zo mu je gidana ki ga inda na gyara mata. Ta ce ko can ma ba za ta je ba. Amma ƙarshe ta Anti Maimuna nan mun je da ta gidana. Mun hau da ta san sama abuce ta gani mun na buɗe mata flat ɗin farkon gidan ta gani ta ce kai wannan ai ba ɗaya da ba za a aji nan wurin ba. Ita da ɗanta Yusuf. Na fito suka hau keke napep suka wuce gida, ni kuma na wuce kasuwa. Da na dawo da kasuwa da dare take ce mana ka san abin da za a yi salon da kake son a yi? Na ce ban sani ba. Sai kin faɗa. Mu je ka ce ma 'yan sanda Gidan da ka saida ma da Saminu ƙarya kake yi, ba shi ka saida ma ba, ni ci ka fara saida mawa da gidan, daga baya ka saida masa.
Ita ta gaya maka haka?
Ita ta gaya maka, ta ce min in ina son a yi sulhu in je in ce ma 'yan sanda gidan da saida ma da Saminu ƙarya nake, ba shi na saida mawa ba, ita na fara saida mawa, sannan daga baya sai na saida mashi. Kaga ciniki cikin ciniki kenan. In yaso kaga na saida wancan gidan miliyan 4, sai a ɗauki kuɗin shi a bashi da miliyan 4 da guntu guntu sai a biya shi. Illa iyaka dai kai ka kotu. Idan an ka kai ka kotu, ni an ka gidan yari, na san yadda ya suka daga gidan yari.
Ta gaya maka haka?
Ta gaya maka. Sai ce to shikenan.
Da safe ne ko da rana ko Da yamma?
Da yamma, da yamma. Eh.
Kamar misalin ƙarfe?
Ƙarfe 4 bayan la'asar.
A ina?
A cikin gidan da sai da masa, cikin gidan.
Lokacin bata riga ta tashi Ta gaya maka haka?
mu tashi ba, eh. Ta gaya maka haka.
Akwai kuma ku biyu ne kawai a gidan?
Sai Allah, dama ita kaɗai ce a gidan, sai ni.
To ci gaba da bayani.
Sai ni ce mata ni ba zan ci amana Saminu ba, wallahi tallahi ba zan ci amana shi ba, ya man halacci duk abin da ake yi min a rayuwar nan, wallahi ya man. An taɓa yin wata sallah kika ce sai na sai maka rago, don ƙanina ya ban rago guda biyu. To can mata na su biyu ne, sai ta ce ita kuma tunda ƙanina ya ban raguna guda biyu, ita sai na sai mata, ni goma da ko naira. Saminu gashi nan shi ne kai mata takardun wannan gidan, ya ara man 50,000 na sai mata rago.
Ka daɗe ba ka da kuɗi ko?
Eh mana, na daɗe mana kuɗi wallah.
Ci gaba da bayani.
Yauwa, shikenan sai na ce mata ba zan ci amana shi ba. Ta ce to in an kai ni kotu an kin yi san yadda zaki kin an so ni, idan muka je lahira sai Allah ya kama ni, akwai yadda zaki an so ni hannun Allah. Ta ce to ko in baka yarda da wannan ba sai na jama bala'i. Na ce na me? Ta ce ba za ka gani. Ce zan gani. Ta ce wallahi za ka gani. Ba zan gani. Ta ce bala'i me zaki jama? Ta ce gani za ka yi. Shine sai ta juya magana, ta ɗauko lauya, ta ce ai gidan ita na sai da mawa, gida na sai da mata kuma ko 2018. Ni kuma a lokacin ba magana ma in sa gidan kasuwa. Na sa gida na kasuwa 2021, ita kuma ta ce 2018. To aka kai mu kotu, aka sa ni cell. Saminu ya zo an shi beli na a wurin. Aka samu na ranar shiga, muka je mun yi sawu, mun kika mota huɗu muna zuwa.
Wani kotu?
Magajin Gari, Magistrate Court, Daura Road kai.
Daura Road ko Magajin Gari?
Daura Road, Magistrate Court, Daura Road.
Na'am.
Daga nan ta canza kotu, ta kai mu High Court Barnawa. Aka yi ma alƙalin transfer daga Barnawa zuwa Saminaka. Aka dawo da case ɗin Court 9, don Talatin da ya wuce, 4 ga wata ma an shiga case ɗin. Wannan shine a taƙaice abin da iya gaya maka akan wannan. Amma maganar gida, mu yi cinikin gida ni da ita, na siya, na saida miki, ga takarda an yi rubutu, ga wani wai shaida ne. Wallahi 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 idan mun taɓa yin wannan koda a mafarki ne, Allah kada ka bani bashi, Allah da bala'in duniya da lahira Allah ka dora mun shi. Ba mu taɓa yi ba, wallahi wallahi ba mu taɓa ba. Ita bakin cikin ta dan zan sai da wannan gidan in ce ta kuma can wancan gidan, ban je na sai mata koda ciki da falo wani, ita in sai mata koda ciki da falo ne ta fi son haka. Nace ni ba zan yi haka ba, ban da halin sayan ruwan falo wani wuri daban.
Sai a kusa da.
Ban da halin sayan ruwan falo.
To sai bayanin motar ta.
Mota, akwai mota da Sarkin Maru ya bata, wanda Matawalle damki ya ce ana zargin shi da abin nan.
Motar ta dai.
Eh, ai shine zama labarin ai. Ni nan ni na je Gusau, ina ƙoƙarin kawo na mota a gida, bata gyaru ba. Garejin ta kai mota ta aje, ni nake zuwa in so kayan aiki a gyara. A lokacin ina sunan na Salisu, na kashe kuɗi bai da kima, kuma na kawo mota gida, ta sai da mota ba masa ta sai da ba. Ya ƙara bata wata bibut, kuma na je ɗauko ta cikin dare, ƙarfe 1 na dare na iso gida, shi ma ta sai da ta ba ma ta sai da ba. Ta sai da mota guda uku, wallahi wallahi ban san ma ta sai da ba. Amma da sharrin ya taso take cewa wai wata karama wata Eagle wai na sai da mata da mota. Kuma lokacin da ta zo mota nawa nake da shi, ta na aure da ina da mota.
In an da ta kawo da ka kawo mata mota,
Eh.
Ka ci gaba da hawa mota ko ba ka ci gaba da hawa ba?
Ita ta ce wannan motan wata ya karama ce, ba ma wa'ancan motan ta sai da su. Ta ce min wannan motan tun lokacin kamar mai aure, ta ce ta bani ita. Na ce mata a'a, bana buƙata, ina da mota.
Akwai shaidu?
Ita wannan yaya tata wadda ta shige mana gaba akan auren ta san komai.
A'a, a lokacin da ta baka kyautar Eh, kira.
Na ce mata bana so ba.
Da ta baka kyautar mota da ka ce baka so.
Eh.
Akwai shaidu?
Eh, shi ita ce wannan yaya tata a
A gaban ya tata ta gaya maka haka?
Lokacin ma za a kawo mota inda nake, na ce ma ita anti ɗin na gama ta, ita ta hana kawo ta. Na ce ba na so, ta bar motar ta.
Sanda kuke zancen motar nan, a gida ne ko a waje?
Tun tana can yana aika mun ta zo gidana muke wannan magana.
Kai da ita kuna zaune a gida ne?
A waya, a muna waya ne.
Kuna waya ne?
Eh, a waya ne muke. Lokacin tana Gusau, ina Kaduna.
Tana Gusau.
Eh, ina Ba a yi ba.
Lokacin an yi auren ko ba Ba a yi auren ba.
Tun kafin Eh.
Duka wayannan motocin da kake zuwa kake tukowa wani lokaci ƙarfe 1 dare daga Gusau, duk a lokacin ba ku yi aure ba?
A'a, sannan mun yi aure, na ɗauko mota na kamata. Ina gaya maka ne, ai ta sai da motoci da kanta, ta sai da kayanta.
A'a ne, akwai lokacin da ta ce za ta baka kyautan mota?
Eh, wannan kafin mai auren ne, ana dab da yin auren.
Kafin ku yi aure?
Eh.
Wace irin mota ce?
Ita ce ana cewa Tortoise Eagle, Tortoise.
Tortoise Eagle.
Eh.
Da ta ce ta baka, ka ce baka so.
Na ce bana buƙata, ina da mota.
A waya take gaya maka?
A waya, kuma antinta ta sani.
Antinta tana tare da ita ko tana tare da kai?
A lokacin ba Suna tare da ita.
Ita antin?
Eh, na ce mata kin ji abin da ke faruwa, amma ba na buƙata. Da ta ce za a kawo mana, a wallahi ba na so.
A jira mana. A lokacin da ta buga maka waya, tana tare da antinta?
Eh.
Suna ɓangare guda?
Eh.
Suna Kaduna ne ko suna Suna Gusau.
Suna Gusau. Eh.
Kai kuma kana ina?
Ina Kaduna.
Kana Kaduna.
Eh.
To suna tare da antin tata.
Suke wani maganan ba.
Me dangantakar da ke tsakaninta da antin tata?
Ta ce yar uwarta ce.
Kuma tana gurin sanda ta buga waya?
Eh, ita ce.
Ma'ana wannan cikin lambobin da za ka ba mu na duka waɗanda ka kira sunayensu a wannan ba'asin da ka ba da, har da lamban wannan antin za ka ba mu.
Eh. Ba matsala. Don wannan antin sai dai mu ce mata Allah ya saka mata da alkhairi don ta yi hidima sosai.
Madalla. Babu damuwa, za mu zo gurin.
Yawwa.
A lokacin ba ku yi aure ba?
Ba mai aure ba.
A lokacin tana budurwa?
A'a, ta mai aure mutum biyu ta aure sannan.
Yawwa, da ta yawwa shine ta baka mota ka ce baka so.
sannan Eh.
Na'am. To akwai sauran bayani?
Shi sauran bayanin shine kawai ta tashi kulla man sharri daga baya din, sai ta hada abin. Ni duk ban san wannan magana sai ran da za a kai mu kotu. Ana zuwa can ana kanta wannan, sai na ji duk abin a cikin takarda. Amma ni kafin haka nan wallahi ban san komai ba, ban san tsarin ta a rayuwa ba, ban sani ba. To bayan mun je kotu na ji ana magana mota, gida. Na saida mata, na sai kuma mota ta wai na saida. Na ce koko na ce an sace, saboda ta rasa yadda ta ɗeba haushi a kaina.
Wato ba a sace ba, motan ma da ba ta shiga hannunka ba, balle a ce an sace a hannunka? Ko ba haka ba?
A motar bayan ai bayan tana gidana ne aka ta sai da kayan, ai ta sai da motocin. Tana gidana ne ta sai da motocin daga baki ɗaya.
Ka hau motar
Na hauta sosai ma, na hauta. Ni ne in san mata tayoyi, in san mata rama, in mata fenti duk, saboda ina da wata motar, ina da wata 406, duk abin zan mace sai in mun wannan.
Motar dai da ta baka kyauta ka ce baka so.
Eh.
Amma daga baya ka zo kana hawa mota.
Bayan ta tare gidana ba?
Eh.
Eh, bayan ta tare gidana ina hawan mota tabbas, tunda ina da mota dama.
Na'am. To ka gama bayani ko akwai ƙarin bayani?
Ƙarin shikenan abin da nake son gaya ma wannan. Sannan abin da nake son faɗa daga ƙarshe, tabbas masu kallon mu da masu sauraron mu na kusa da na nesa, duk wanda ya ji labarin da wannan bayar Allah ta ba da a kaina ya zage ni, wallahi na yafe masa, na yafe masa har ga Allah, saboda bai san komai ba, bai san kuma ita wace ce ba.
Kuma bai san abin da ke faruwa ba. Ya dai ji kawai tsabagen rashin adalci da ta karanto an mata. Wannan dole mutum ya iya ɗauka kamar gaskiya ne, sai a zage ni. To duk wanda zage ni, wallahi na fi mishi. Amma ita dai kam wallahi na yafi mata ba, har ga Allah, tun daga duniya har lahira sai Allah ya mana judgment da ita. Wallahi ba zan taɓa yafe mata wannan ƙazafin da ta mun ba.
Ka gama bayani?
Insha Allah.
Madalla.